A 7 days workshop organized by Nigerian Aid Group of Islam, Jama'atu Nasril Islam, FCT Abuja, which commenced from 23rd December to 29 December at Government Girls Secondary School, Abaji, aimed at improving participants with valuable knowledge and skills on various social and developmental topics. The workshop began with a lecture delivered by representative of the National Drug Law Enforcement Agency, NDLEA, on the topic War Against Drug Abuse, its impact on individuals and society, and strategies to combat this growing menace. Participants were encouraged to become ambassadors in the fight against the substance within their communities.
Take hard, hard work. No good parent will tell you to go and be taking hard drugs. Am I right? If there's any parent, either the father or the mama, that will tell you to go and take hard drugs, that means those parents, they are the most useless parents in the world. Am I right? So, and we are in a situation that if you see, there's this adage in Hausa that says, in kai da baka da iyaye, in ka ga iyaye wasu suna ba ma su shawara, kai ma kai maza ka je ka zauna ka dan ka ji abin da za su faɗa, kai ma sai ka amfana da shi, ko haka ne magana? Haka ne? Abin da nake nufi is, what I mean is, like, for instance, those that doesn't have parents, either maybe they die along the line, your own friend, your friend, your good friend that you went to visited his home or his house, you saw his own father or mother advising him. You that you don't have a father or mother, go close to your friend that has father or mother so that you benefit from the
While speaking to the pressmen, the organizers and the committee of the program shared what prompted them to host this workshop and furthermore said this is not the first but the seventh of the workshop which is taking place.
My name is Ishaka Audu Jimmy.
What prompted this 7 days workshop?
It's a program that we have been doing it annually, every year, especially Jama'atu Nasril Islam of Nigeria Aid Group, FCT Abuja. So we have to train our teaming population across the FCT, the six area council, which include Abaji, Gwagwalada, Kwali, Amak, and Kuje, respectively.
Okay. What message is the workshop sending to the people?
We are trying to let people that this our program is a religious perspective, and we are trying to see how to preach a good norms to our teeming population such way that they abide by the rules and regulations of the society and the world at large.
Sunana Alhaji Yaya Kawu Jibrin, chairman committee na wannan training seminar workshop, kuma FCT director na wannan ƙungiya Jama'atu Nasril Islam.
Okay, menene sanadiyan buɗe wannan program ɗin?
Program nan mun saba ne, annual program ne wanda muke gabatar da taro don karantar da members namu aikin agaji da sanin hukunce-hukunce na aikin agaji da sanin musulunci yadda ya kamata. Mukan gayyaci 'yan sanda wanda suke sanye da uniform, maluma na addini kowane ɓangare, domin aikinmu ko kuma wannan ƙungiya na Jama'atu Nasril Islam ba ƙungiya ba ne wanda take ɗauke da wani ko aƙida na daban. Ɗan ɗarika yana cikinsa, ɗan izala na cikinsa, musulman duniya gaba ɗaya suna cikinsa. Ba wai wani ƙungiya bane ce ƙarƙashin wani ko ƙarƙashin, a'a, ta ƙungiya ne na musulman duniya gaba ɗaya. Muna fata Allah ya samu dace.
Baki ɗaya.
Saƙon da nake shi ma 'yan agaji a Jama'atul Nasril Islam da sauran 'yan agaji gaba ɗaya na kowane ƙungiya a FCT ma da Najeriya gaba ɗaya da al'umma musulmai. Muna da kungiyoyi kamar shida wanda suke da rajista da kungiyoyi na haɗin gwiwa na FCT. Akwai ƙungiya na Jama'atul Nasril Islam Aid Group, mu kenan. Akwai Jama'atu Izalatul Bidiya wa Iqamatus Sunna ɓangaren Kaduna, akwai Jama'atu Izalatul Bidiya ɓangaren Jos, akwai Annada, akwai Fityanul Islam, akwai Nashiyatul Islam. Akwai wasu guda biyu da wanda ba su samu sun joining ƙungiya na haɗin gwiwa ba. To ina kira da wanda suka zo muka haɗa gaba ɗaya a matsayin mu je da tutar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, a ƙarƙashin aya na wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu.
Zo mu yi riko da igiyan Allah, kar mu rarraba, mu aiki a matsayin mu musulmai ne. Ina kira ga sauran kungiyoyi a Najeriya da duniya gaba ɗaya, yin ƙoƙari mu haɗa kawunan mu don gabatar da addinin Allah ta ci gaba. Ina mai kira da 'yan uwa musulmi wanda ba su ma aikin kungiyan ko agaji ko wani iri, su ma kowa ya ba da irin nashi gudunmawa musulunci, inda za a haɗa musulmai mu samu haɗin kai, mu zauna lafiya, sannan a rayu lafiya, jama'a al'umma na gaba ɗaya a zauna lafiya duk inda ake. Muna fata Allah samu dace.
Mun gode.
Dalili shine mukan ma yaran mu bita, kuma membobin mu yan agaji wanda aka fi sani da yan agajin Jama'atu Nasril Islam, mukan musu bitan karatu. Ma'ana mukan ƙara duk shekara muna ƙara musu training akan aikin da suka sani, muna ƙara tunatar da su. Sababbi kuma da suka shigo, muna koya musu yaya ake aikin agaji, abin da ya shafi ba da taimako ga al'umma. Domin da an san mukan je mu yi aiki a iya masallatai kawai, yanzu ba iya masallaci kaɗai muke aiki ba. Duk inda ya shafi wani taro na al'umma, ko musulmai ko ba na musulmai ba, mukan zo mu ba da gudunmuwarmu na taimako. To muna nuna ma yaranmu yanda idan sun je wurin wannan aikin za su gudanar da aikin ba tare da an samu matsala ba. Shi yasa za ku lura duk idan muka tashi wannan, mukan gayyaci jami'an tsaro waɗanda muke tare da su, su zo su ƙara mana sani ko su ƙara mana ilimi game da wannan aikin.
Eh, wannan program ɗin karantarwa ne na musamman wanda ake yi wa matasa da kuma membobi na wannan ƙungiya saboda samun ilimin wannan aiki. Saboda shi dukkan aiki dama yana da kyau ka dinga neman ilimi a kan shi. Saboda Hausawa suna cewa sanin aiki rage wahala. To karantarwa ne na musamman ya za a yi aiki, kuma ya za a zauna da jama'a, kuma me aikin ya ƙunsa, especially halin da ƙasa take ciki na yanayi da ake ciki na abubuwa da dama wanda ya shafi taimakon farko. Duk da taimakon farko yana da yawa sosai, yana da faɗi, to duk muna karantarwa a ciki. Wanda ya shafi taimakawa mara lafiya yayin accident, wanda ya shafi abubuwa dai taimakon farko gaba ɗayansu dai wanda ake yi na first aid, duk muna karantar da su. Da yadda za a zauna a nemi ilimi, a daina zaman banza, a dinga tsaftace muhalli, saboda wasu abubuwa dai suna da yawa, sai dai idan wanda ya halarci.
Actually, the message is that Nigeria Aid Group of Jama'atu Nasril Islam is the amazing group and wonderful group I've ever seen that teaches children and women, then men about so many things like respect and how you take over with your life in your future.
Okay, thank you.
Wow. I feel amazing because the program has been going so fantastic and amazing so far. The impact the seminar has on the members is a very great one.
The workshop promises to cover a wide range of topics throughout the week, contributing to the personal and communal development of attendees. Stay tuned for updates from the impactful program. Usama Ibn Ibrahim, HMS TV.